Farko a komai bismillah ya rabbana subhanallah.
Cewar ya kamata a ɗabbaka wannan domin taimakawa da tallafawa 'yan Hizba waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, wanda mu ma ba jirkintawa muka yi ba, a hanya muke. Ya ga cewa ya kamata a tallafa musu, a ba su gudunmawa, shine ya sa aka haɗa wannan taro. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan buƙaci kuma Malam Ahmad Lawal Sharfaɗi, ko kuma zan buƙaci Malam ACG, acting DCG, mataimakin babban kwamanda mai kula da harkar yau da kullum, operation kenan, wato Malam Nasiru Isa, ya mana jawabi na maraba da zuwa wannan guri don halartar wannan guri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma babban kwamandan Hizba na jihar Kano, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da sauran dukkanin manyan jami'an Hizba da suke wannan waje mai albarka, mai girma alkali da yake wannan waje mai albarka, da sauran 'yan uwa 'ya'yanmu wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara haɗuwarsa a wannan waje mai albarka a gaban mai girma babban kwamanda, muna ƙare muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum rahmatullah. Da farko muna gode wa Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu jagora, jagora wanda kullum tunaninsa ya zai taimaki mutane, ya zai taimaki al'umma. Ba zan manta ba, cikin azumi malam ya taimaki masu ran, ya taimaka makota da 'ya'yan marayun. Aka zo sallah babba, malam ya kuma kira kuma ya ƙara taimakawa marayun da kuma masu ran. Yau kuma malam ya ƙara tunanin cewa 'yan Hizba wa'anda Allah ya yi marasuwa, mata da maza, 'ya'yansu su zo, 'ya'yanmu ne, malam zai taimaka musu da wannan kayan alheri da kuke gani a gabanku. Wannan aikin malam ne. Idan muka je Gombe, gida malam ya kafa na marayu wanda ake ɗaukar ɗawaine su, a ba su abinci, a ba su abin sha, a ɗauki nauyin makarantarsu daga firamare har zuwa jami'a. Wannan a wasu jihohin ma sun kira malam, malam ya tsara musu wannan. Malam ya zama uban marayu, garkuwar 'yan Hizba, uban marayu, garkuwar 'yan Hizba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya riko da hannunka, iyalanka Allah ya musu albarka, 'yan uwa 'yan Hizba da suke ta da gudunmuwa, Allah ya musu albarka. Muna godiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alheri, kuma muna kowa barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da Allah ku yi makabara. Mai girma DCG, ai mu ma mai girma babban kwamanda, mu ma ya yi mana wannan hasabin mu da muke a rayan ma. Haso biyu ma a wannan haso biyu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abu na gaba shine za mu saurari ƙasida daga wajen Malam Ahmad Lawal Sharfaɗi kafin mu ɗora, mu ɗan samu mu sha ruwa ko Malam Ahmad? An samu. To, shikenan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Malam Mahamud ya yi gaba, mai gora mai yaban mujtaba, ko an kira shi ba zai ji ba, ladan yana gadon kwanciya. Ya Rabbana gafurin rahimu, roƙo muke ka ba mu mu samu, da ‘yan uwan da sun ka riga mu, Allah ji kansu baki ɗaya. Yau zan yi baitukan marsiya ga ‘yan uwanmu baki ɗaya.
Da yau suna gidan gaskiya, Allah ji kansu baki ɗaya. Ƙaro salati ya Rahmanu ga shugabanmu ɗan Adananu, sallallahu alaihi wasallam. Ƙaro salati ya Rahmanu ga shugabanmu ɗan Adananu, haɗa mu mu da shi mi hannu da ‘yan uwa a Firdausiya. Alai ka sa sahabbai ciki da tabi'i na sanya ciki. Allah ka fidda mu surƙuƙi, mu raye mu gama lafiya. Tun dai da mutuwa dole ce, kowa ya zo fa sai ya huce, da za a dawwame sai a ce manzo yana gidan duniya. Tun dai da mutuwa dole ce, kowa ya zo fa sai ya huce, da za a dawwame sai a ce manzo yana gidan duniya. A Hizba mun yi rashin ‘yan uwa da sun yi tafiya doguwa, in ban da ma ana mantuwa, ya ɗan adam fa zai dariya. A Hizba mun yi rashin ‘yan uwa da sun yi tafiya doguwa, in ban da ma ana mantuwa, ya ɗan adam fa zai dariya. Mai haƙuri da ilimi bahar, ni shi na fara yi wa addu'ar. Allah ji kan Kwamanda Janar, na ce ɗiya gama lafiya. Mai haƙuri da ilimi bahar, ni shi na fara yi wa addu'ar. Allah ji kan Kwamanda Janar, na ce ɗiya gama lafiya. Mun yi rashin uba jijjige, Kabiru Daba ma ya shige, Hamza Lawan Baradan Fage, Allah ji kansu baki ɗaya. Sheka Aminu na lahira, ya ‘yan uwa kumar kabbara. Sheka Aminu na lahira, ya ‘yan uwa kumar kabbara. Ga Ashahabu ma an kira, liman yana gidan gaskiya. Saboda da'awa ‘yan uwa, fasto ake kiran ɗan uwa. Musa a ransa ba damuwa, karɓa yake yana dariya. Mata muna da su ga su nan, da sun yi tafiyar ba su nan. Mu ma muna tafi ga mu nan, Allah ji kansu saukakkiya. Allah ji kan Husaini shugaba, da shi da Awwalu na Taraba, Abdullahi Husainin Hizba, Osifa ya gama lafiya. Salisu Abubakar Maharaz, surveillance an gwada ya yi fas, da shi da Jibirin sun yi ƙas, Sheka ana gidan gaskiya. Aminuddin Abubakari jagora ne cikin ayari, a ƙaddarar zaman ƙabari, malam yana ƙasar Saudiya. Liman Allah ya ji kai nasa, Nasir Hamis yau yana ƙasa. Liman Allah ya ji kai nasa, Nasir Hamis yau yana ƙasa. Tica Allah ya ji kai nasa, Baba ya mutu yau yana ƙasa. Hamisu Allah ya ji kai nasa, Babba ya mutu yau yana ƙasa. Alhaji Allah ya ji kai nasa, Malam Yusuf yau yana ƙasa. Halima Allah ya ji kai nata, DCG woman yau tana ƙasa. Wallahi nesa ta zo kusa, mi hattara gabaki ɗaya.
To, Allah ya saka da alkhairi. Mamatanmu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wato, wannan kasida ta kashe mana jiki sosai, sai dai ba yanda za mu yi, mu ma ba mu rigaye su ba. So, abu na gaba shine zan buƙaci ACG ICT, Malam Adamu Haruna Bayero, Zai zo wannan guri ya yi mana kaman a ɗawaraya zan ce, kuma ya mana godiya dangane da shi zai magana ne. Akwai wata ƙungiya family, Hisba Family da ake kiranta, ko kuma iyalan mutanen Hisba da suke cikin Hisba. To a madadinsu zai zo ya wannan ƙungiya, zai jawabi dangane da irin gudunmawa da taimako da mai girma babban kwamanda ya ce ma baya buƙata. Muka ga cewar ya kamata a yi hakan, a nemi shi wannan ACG ya zo ya bayani daidai irin gudunmawa da taimako da shi mai girma babban kwamanda ke bayarwa, musamman ga wannan ƙungiya ta Hisba Family, wato iyalan mutanen Hisba. ACG, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma babban kwamanda a Sheikh Imam Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Manyan shugabanni tun daga kan mai shari'a, daraktoci, ACGs da suke tare da mu, da sauran manyan jami'ai na hukumar Hisba, 'yan uwanmu kuma iyalan mamata, abokan aikinmu, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A tashi na a gabanku yanayi ne kuma da ya zo da bayar da za a yi, dole sai an faɗi wani abu da ya faru a baya. Ya fi kama da waiwaye cewa mai girma babban kwamanda da yake gabanmu, wannan shine lokaci na uku kasantuwarsa kwamanda a wannan hukumar Hisba. Tun bayan shugabanni karo biyu da aka yi a baya suka tafi, kuma daga bisani da ya karɓa zango ɗaya ne ba shi ya ba, har yanzu shi ne yake yi. So ba shakka ita hukumar Hisba, kamar yadda muka sani, in za ka yi flash dole sai ka taɓa cewar in ana maganar mamata, ana magana ne tun daga 2000, tun daga 1999, ma'ana lokacin da ake gwagwarmayar kafuwar shari'ar Musulunci da kuma samuwar ita shari'ar Musulunci a shekara ta 2003 da aka yi a nan jihar Kano. To duk abin da ya faru 1999 zuwa 2003 wani abu ne daban, su ma an rasa mutane daban-daban. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya gafarta musu. Amma mai girma babban kwamanda, wannan gidan da kake shugabanta, bayan ɗaukan mu aiki a 2003 Disamba, wanda ya fara rasuwa a cikinmu shine Abdullahi Hussein, Allah ya gafarta masa. An masa OC bai wata 3 ba zuwa 4 a cikin wannan aikin, Allah ya kai karɓe shi. Yau muna da mutanen da akalla sun kai 100 ko sun haura 100 waɗanda suka mutu a nan gidan kaɗai, banda ƙananan hukumomi. Kuma mutum na ƙarshe da ya mutu shine wanda ya rasu ranar Juma'a, Jibrin Abdullahi, shi ma Allah ya gafarta masa. An rasa maza da mata a daidai wannan taron. Namiji ne fara rasuwa, kuma ga namiji shine ƙarshe a wannan taro. A tsakiya kuma mata sun rasu sosai. Akwai gabar da aka kai da mata suka dinka rasuwa, sai da aka dinga ƙirga matan da sun kai mutum 20 da wani abu akai akai, daidai lokacin da aka dinga yin COVID-19 da waɗanda kuma aka samu accident da daman su. Kamar yadda ka sani, mai girma babban kwamanda, an mutu akan aiki, wasu a cikin sun fita aikin ne, aiki akan aiki suka rasu, wasu kuma sun sha jiya. So Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya gafarta musu. So bayan nan zuwan babban kwamanda a matsayinsa na kwamanda a shekara ta 2016, ya ƙirƙiri wani yunkuri da ake kiransa Hisba Family. Kuma daga wannan lokacin an yi abubuwa daban-daban, kuma an yi abubuwa da dama. Kuma Hisba Family tun a wannan lokacin ayyukan da ta dinka yi, 80% ta yi su ne kuma ta jibanci lamurrukan duka da suka shafi iyalan marayu. Shi ya sanya duk shekara da ƙaramar sallah da babba za a kirawo a zo a haɗu tare mu ga juna kuma a bada tallafi. An yi abubuwa daban-daban, tallafuffukan abinci, dukkaninmu shaidu ne wanda duk suke nan da ku da mu da muke raye a yi. Hisba Family ta yi abubuwa daban-daban a wannan lokaci. Amma a kwana-kwanan nan da ya dawo, duk da an ce in takaita, ya dawo ofis bayan kafuwar wannan sabuwar gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, kusan lamuransa sai muka ga sun sauya gaba ɗaya. Sun sauya ne da wani salo na jin ƙai. Ya zo ya same mu cewar rayuwa ta yi tsada. An zo an same mu kuma cewar an mutu an ban marayu da yawa a cikinmu, abubuwa daban-daban. Sai ya karkata gaba ɗaya, kusan ayyukansa 75% a kan jin ƙai suke tafiya. Shi ya sanya za ku yi ta ganin mu kullum a roshin waɗanda suka kwanta rashin lafiya, za a dinga ganin fusakun 'yan Hisba suna kai kawo da sauransu. Bayan ya zo ɗin nan, cikin abubuwan da mai girma babban kwamanda yi shine samar da tallafi, tallafe-tallafe da aka yi ta yi mana a baya. Akwai tallafi na farko Wanda ya fara da ya zo ya ce a yi shi shine tallafin da duk wanda yake ɗan Hisba ne yana kan aiki, ya ce a saka masa naira 30,000, kowa an saka masa. An saka wannan kuɗin a daidai lokacin da da yawan mu ba mu da kuɗi. An saka wannan kuɗin lokacin da komai ya yi tsada, kamar yadda dukkaninmu muna raye. Kuma mun gode Allah da ya nuna mana wannan lokacin, gashi yana nema ya shuɗe. Sannan ya zo ya tallafa mutane da kayan abinci. Kayan abincin nan tun da ya zo ake tallafa mutane a lokutan azumi da lokutan bikin babbar sallah. Dan aka tashi ba mu kayan abinci mu da muke raye, cewar ana ba mu kayan abinci ne tun daga shinkafa, taliya da sauransu. Kuma da yawan waɗanda musamman manya-manyan ofisoshin da suke aiki yau da kullum an ba su wannan tallafin, an yi wannan tallafin ya kai sau uku. So waɗannan tallafin duka ya yi su ne saboda duba da yanayin mutane da sauransu. Shi ya sanya wannan haɗuwar tamu a nan ba wani abu ne baƙo, mun san cewar abu ne da aka taho kullum muka ji kiransa tunaninmu kenan kawai na a karɓa ne. So cikin abubuwan da muka yi akwai kuma tallafi da yake bayarwa a ɗaiɗaiku. Akwai lokacin da muka zauna ake gaya kwamanda cewar a yanzu haka muna da mutanen da suke gajiyayyu waɗanda suna gida, lalura ce ta tsufa, sun tsufa sosai ba za su iya komai ba. Sai da muka ƙirga adadin mutane masu yawan gaske, na faɗi nan ba su a nan za ku yi mamaki, kuma ya tallafa. Sannan aka ɗauko masa mutanen da ba su da lafiya a asibiti, aka yi ta samun rashe-rashe a wannan lokacin. Shi ma a daidai wannan lokacin mai girma babban kwamanda kullum in ya tura ka ya ce je ka duba wani, in ka je ca zai haɗa da shi a waya. In ka haɗa shi da shi a waya kuma da ƙarshe zai ce to bari ga wani abu nan a tallafa musu. Bayan nan hannu ɗaya ba zai ɗauki jinka ba. Shi ne ya sanya ya dawo ya sake farfaɗo da wannan tafiyar ta Hisba Family kamar yadda yanzu nake yin magana a madadinta. Sannan a daidai wannan lokacin akwai tallafi. Tallafi mai girma babban kwamanda ya kira da wannan foundation ɗin na Dangote da cewar ana cikin yunwa da kunci, suka tallafa da buhunan shinkafa mai adadin da na san in ya zo jawabinsa zai faɗi wannan adadin, amma ni a wannan lokacin wata ƙaramar hukuma ɗaya na kula da ita, sai da aka ajiye mana abincin mutum 4,000. So in ka ƙirga adadin local government 44 banda jiha, so ba ƙaramin buhu 120,000 haka aka raba a wannan lokaci. A daidai wannan lokacin cikin umarnin da ya ba mu wanda ya ba mu sha'awa kuma ya karfafe mu cewa duk ƙaramar hukumar da aka je a zaƙulo iyayen marayu na 'yan Hisba a yi list ɗinsu daban kuma a ba su. Kuma mun yi wannan a ƙananan hukumomi 44 da muka je, kuma sun karɓa suna ta addu'a, kuma muna gaya musu cewa wannan yunkuri ne da cewa su ci gaba da addu'a. Haka da aka zo karo na biyu shi ma haka aka sake yi bayan nakasassu da aka tallafa. A cikin dai wannan shirin mai girma babban kwamanda nan ya zo ya ce zai tallafa nakasassu, aka yi bisu da kekuna, wanda an raba kekuna a nan gurin sun kai guda 200. Kowane nakashashe an bashi keke, sabon keke gadagal, wanda daga wancan dai foundation din, wanda ci ma bukatarsa ce ta sa ya roƙo daga gurinsu kuma aka zo aka tallafa musu. So wannan cikin tallafin da yake mana kenan ko ya kawo wannan hukuma. Sannan uwa uba shine ya kirkiri wannan tsarin na cewar idan har an samu rashi a cikin mu ma'aikata da irin yanayin da muke aiki a matsayinmu na masu aikin allowances, cewar a duba a ga waye kamata a ɗauka cikin iyalanmu, idan kuma 'ya'yanmu ƙanana ne a ɗauki matar don ta zo ta kula. Shi sunan ta wannan har yanzu ake yi, kuma na san a cikin gidajenku da yawanku suna yin Hisba, kuma sakamakon rasuwar waɗanda kuke wakilta ne. Duka ana yin wannan ne don kar a wofantar da wannan tsarin, kuma shi ne sunan ta wannan gashi har yanzu ana yi a nan state da kuma ƙananan hukumomi 44. Sannan akwai wani unit da muke kira welfare. Welfare nan an kirkire ta a shekara ta 2013. Bayan an kirkiri wannan ya bata mandate da tsare-tsaren yadda za ta ayyukanta da ayyukan da suka shafi mu 'yan Hisba na cikin gida, tunda sunanta akan me ya kare shine welfare, dan mu aka yi ta. Sai kuma ya zo aka samar da wani aiki wanda kusan yanzu ayyukansu 60% gaba ɗaya wannan ayyukan a waje na mutanen waje ne, na cases ɗinmu. Su ma da za su zo su faɗi irin aikace-aikacen da suke yi da yadda ya kirkiri wannan ofis ɗin ya samar musu da matsuguni suke wannan aikin, ba ƙaramin aiki ba ne ga shugaban da zai zo duk da tarin matsaloli da muke da su da suke da alaƙa da wancan fuka-fukan guda biyu na yin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, da ɓarnar da muke ta gani a waje, amma bata hana shi ya waiwayo kanmu kuma ya ga cewa ya za a yi rayuwar mu ma ta inganta, kuma ya za a yi mu samu tallafin da za kuma mu iya fita mu yi waɗannan ayyukan na yau da kullum. Sannan uwa uba shine bayanin da zai yi na ƙarshe, shine mai girma babban komanda dawowarsa bayan ya kalli wancan tsarin a baya cewar akwai tsari na Hisba Family kamar yadda na faɗa wanda ya kirkire shi a 2016. Yanzu a wannan shekarar ta 2015, 2025 ya dawo da tsarin Tare da faɗaɗa shi. A baya da shi ne daga cikin kuɗin gudanarwa na ofis ɗinsa, na wannan ofis na hukumar Hisba, yake ware wasu kuɗi a baya wanda rayuwar ba ta yi tsada ba, 250,000 a ajiye a dinga tallafa mutane. Ran da aka samu wadata a ware 500, kuma ana aikin Hisbar ana yin wannan tallafi. Yanzu wannan karan ya dawo da cewar ya kamata a zo a tara kuɗin da za a zo a tallafa wa ma'aikatan, a kuma ci gaba da tallafa wa iyayen marayu ta hanyar a juya kuɗaɗen da kuma buɗe wasu masana'antu. Wanda cikin sabon wannan tsarin da mai girma babban kwamanda ya zo da shi, cewar an yi la'akari da yawan iyalan marayun nan, karatu ma yana gagararsu. Yaranmu suna tasowa an mutu an ba su, ba su da sana'a. Su ma iyayen matan an mutu ba su da jarin da za su riƙe yaran. Ko da an ɗauke su aikin, ɗan abin da ake samu da shi suke gane cewar mai gidan ya yi ƙoƙari. Haka wata ta taɓa gaya mana cewar ba shakka bata san mai gidanta yana ƙoƙari ba sai bayan mutuwarsa. Kuma take tambayar kanta cewa da ya take rayuwa da ya yake rayuwa da wannan kuɗaɗen da ake bashi a nan, saboda an ɗauke ta aikin kuma ita ake ba, amma bai ishe ta ta zo ta koma ba. So da kanta take tambayar kanta kuma take tambayar mai gidanta bayan ya rasu, wanda babu ansa. So ba shakka mai girma babban kwamanda, ba za mu gushe ba mu a madadin Hisba Family da wannan dawowar da kai na harsasa wannan tsari. Kuma insha Allahu da tunanin da kake da shi, wanda tunaninka dogo ne na shekaru ne masu tsawo nan gaba, da izinin Allah da addu'a da kake ta yi da addu'ar magabata da kuma addu'ar su ragowar marayu da muke da su, wannan tsarin za mu daddafe shi a yanayin da yake, muga cewar an ci gaba da yin wannan abin da ka sunnanta ake yi yau da kullum insha Allah. Ba shakka muna godiya da irin wannan tsari. Kuma kamar yadda muke gani yau za a ba da taliya, za a ba da biredi. Wannan biredin na Dangote shi ma na manta cewar tun daga azumi mai girma babban kwamanda ya sake buga a attajirin nan na Najeriya, ko in ce na Afirka, Dangote, cewar suna buƙatar biredin da za a dinga tallafa mutane. A kullum daga azumi zuwa yanzu ana ajiye mana biredin da ya kai 2,000. Mutum 2,000 ne suke karɓar biredin nan, kuma kowa ya ga biredin nan dai mutum biyu ne za su ci. Da wahala ka ajiye wa mutum ɗaya wannan a ce shi kaɗai ya ci shi. So in ka ƙirga mutum 4,000 kenan ne suke amfanar wannan biredin a kowace rana, duk kuma cikin ƙoƙarinsa ne. Ba shakka a cikin abubuwan da mai girma babban kwamanda yi ba za su misaltu ba, tunda wasu abubuwan a tsatsaye muke yi, kuma yanzu ne aka ce da ni kawai tashi in yi bayani a nan gurin, amma abubuwan suna da yawan gaske. Kuma da lokacin da ka ce masa ga wani yana cikin damuwa, abin da zai fara tambaye ka, je ka gurin. Ni wannan ya fi mana daɗi. Akwai lokacin da wani bai da lafiya aka ce a buga kwamanda, sai na ce to a fara neman abin hawa. Ya ce me ya faru? To dole ca zai aje, kuma gurin yayi nisa, so kuma dole ka je, in ka je zai ce haɗa ni da shi. So ba shakka wannan abin da kake mana mu 'yan Hisba da kuma iyalan mamatan da suka mutu, ma'aikata, sauran abokan aikinmu, Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya dafa maka kuma ya riko da hannayenka. Abinda duk ka saka a gaba, Allah Ubangiji ya baka nasara. Waɗanda duk suke cin dunduniya ko harɗewa a wasu harkoki, Allah Ubangiji ka shirye su. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala wannan abin da aka ɗabbaka ake son a dinka yin sa, a ci gaba da yin sa shekaru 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 masu yawa nan gaba insha Allah, har 'ya'yanmu su zo su amfana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A madalla ACG ICT Malam Adamu Haruna Bayero da wannan flashback da kai mana. Da Allah abin da nake buƙatar mu a nan shine mu sa mai girma babban kwamanda a addu'ar mu yau da kullum da muke yi. Allah ya tallafa masa, Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa domin ci gaba da irin tallafawa al'umma da yake yi. Allah saka masa da alkhairi. To, a nan abu na gaba shine zan gayyaci shi babban kwamandan Hisba, a Sheikh Muhammadu Amin Ibrahim Daurawa, domin ya yi jawabinsa, sannan kuma ya ƙaddamar ko kuma ya ba da wannan gudunmawa dangane da abin da ya sawwaƙa na mutanen da zai iya bayawa. Daga baya kuma shauran su kuma sai su karɓi nasu. Sa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gaisuwa musamman ga manyan jami'anmu, ga DAX, ga daraktocinmu, ga alkali, ga ACGs ɗinmu, ga kuma masu riƙon ƙwarya na DCGs guda biyu da suka tafi aikin haji, Dr. Mujahideen Dr. Aminu Din Da kuma Dr. Khadija Sagir Suleiman ko Suleiman Sagir, wanda ga masu wakiltar na a zaune, da Malam Nasiru Isa da kuma Malama Fatima Tsakuwa. To muna muku gaisuwa gaba ɗaya. Sannan kuma ga 'ya'yanmu da zuriyarmu na 'yan Hizba waɗanda Allah ya musu rasuwa a cikin wannan aiki na Hisba. Wasu ma an tura su wani assignment ne na musamman, Allah ta'ala ya ɗauki ransu a lokacin wannan assignment ɗin. Na san bayan mun yi auren zawarawa na wata shekara, an tura cewa su bi gida-gida su tabbatar da cewa duk matan da muka aurar a local government 44 kowace tana ɗakin mijinta, kuma kayan da muka basu da jarin da muka basu suna amfani da shi daidai. To sun zagaye local government da yawa, sun tafi Doguwa Local Government, za su ratsa shiga wato Doguwa Local Government, a nan wajen dajin Falgore motar da suke ciki ta yi hatsari. Wasu 'yan Hisba guda biyu ko uku daga ciki Allah ya karɓi ransu, wasu kuma suka jikita. To duk waɗannan muna sane da su da kuma sauran 'yan Hisba. A wannan rana ta Laraba wacce ta zo 22 ga watan Zulhijja 1446, 18 ga watan 6 2025, muka ga cewa ya dace mu gayyaci wato waɗannan iyalai namu na 'yan Hisba da suka rasu, mu yi musu ko mu yi wa junanmu ƙarin ƙarfin gwiwa, wanda ya kamata a ce da sallah muka yi wannan ya zama goron sallah ne na 'yan Hisba. To amma sai zama lokacin duk muna wajen aikin hajji. To shi yasa na ce duk da sallah ta wuce, amma kuma abin da aka yi nan za a yi bai wuce ba. Mun sake jaddada wannan Hisba family domin ta mana ayyuka guda uku a cikin assignment ɗin da muka basu. Assignment na farko shine wato kada mu bar wani daga cikin ɗan Hisba ya kai ƙasa mu muna tsaye. Duk wanda muka ga yayi rauni ko ya samu matsala, to mu taru mu taimake shi. Kuma dama haka Allah yake, sai ya ba wasu ilimi, ya ba wasu dama, ya ba wasu iko, ya ba wasu mukami, to ya ba wasu zuciya, ya ba wasu ƙarfin hali. To sai ya zama duka mun tallafi junanmu, ba mu bari wani daga cikinmu ya kai ƙasa ba. Na san abin da ya dame ni akan wannan shine lokacin da muke yin laccocin neman shari'a, yadda kuke zaunan nan haka iyayenku suke zaune. Dr. Faruk Cedi zai lacca ai kabbara, Sheikh Ja'far Mahmud Adam zai lacca ai kabbara, Shehu Shehu Mai Hula zai lacca ai kabbara. Haka nan iyayenmu waɗanda aka kafa su a matsayin su ne jagorori, su Dr. Ado Alhaji Ado Muhammad na Freedom Radio a matsayin kwamandansa na Hisba na farko, da sauran waɗanda aka yi ta gwagwarmayar nan da su, su Profesa Sani Umar Fage da sauransu, waɗanda har Allah ya bamu nasara aka kafa wannan shari'a. Sai aka ce to tunda za a ɗauki 'yan Hisba waɗannan da suke Allahu Akbar suka taho taron, to su za a ɗauka a matsayin su ne dakarun aikin musulunci. Domin wanda ya taho gurin ya zauna yana sauraron wa'azin da ake akan neman shari'a, to shi ya kamata ya zo ya ba shari'a gudunmawa. Wannan shi ne dalilin da ya sa 'yan Hisba suka zama khulasa ne na masu kishin addinin musulunci na jihar Kano, aka tattare su a cikin hukumar Hisba. To shi yasa kuma tafiya ana tafiya ne ana karewa, ana tafiya ana karewa. Sai nake ganin babban abin da zamu yi shine assignment na farko shine lura da ilimin 'yan Hisba waɗanda suke family na wannan 'yan Hisba. A tabbatar kowa yana zuwa makaranta. Na yi murna ƙwarai da gaske da aka gaya min cewa an yi gasa Alkur'ani a jihar Kano, ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan Hisba yana cin waɗanda suka yi nasara a wannan gasa ta Alkur'ani. Wadda ta yi wannan ya kamata a ƙara ƙarfafa mata gwiwa cewa biki ba mu kunya ba, ɗan mijinki ɗan Hisba ne, ya haifi 'ya'ya, kin sa ɗanki a gaba ya je ya yi hadda Alƙur'ani, har ya shiga gasa Alƙur'ani, har ya yi nasara. Mun ji daɗi, wannan abin Hisba ne, wato kamar an ƙara ɗauka kamar taba Hisba ne. Sannan waɗanda suke zuwa makaranta a ciki, mu tabbatar cewa suna karatun addini, suna karatun zamani. Domin wannan Hisba ba so muke in mun mutu ta mutu ba, so muke in ta mun mutu ta rai ta ci gaba. Wataran ko da mun tsufa mun yi shekaru, wataran zaka ce a kai ni Hisba in je in ga me ake ciki, ka zo ka tarar da wani akan kujerar kwamanda janar, ka tarar da wani akan kaza. To wannan shi muke fata wannan Hisba ta ɗore.
To ko ba waɗanda muke ganin za su ɗorar da wannan Hizba ta ci gaba da aiki, ko da albashi ko ba albashi, ko da kuɗi ba kuɗi, fiye da 'ya'yan da muka haifa, a cewa mun koya musu kishin addinin Musuluncin da muka yi, su ma su zo su ɗora a kai. Domin ba wanda yake nadama a kasancewarsa ɗan Hizba, ba wanda yake nadama akan yayi aikin Hizba. Murna muke, muna farin ciki, muna jin daɗi, muna alfahari, muna gaya wa duniya mu 'yan Hizba ne. To wannan shine abu na farko. Saboda haka za a duba familin nan, duk waɗanda suke zuwa makaranta, maza da mata, mu tabbatar karatunsu ya ci gaba yana tafiya. Wanda suke da matsala, mu ga yadda za mu tallafa musu. Wanda ko ba karatu suke ba, suna sana'a, mu tabbatar cewa ko dai sana'a ko karatu. Amma ba yadda za kana ɗan ɗan Hizba ya zama cewa baka zuwa makaranta ko kuma baka yin karatu, wannan ba zai mana daɗi ba. Saboda haka za su sa ido a kan karatuttukanku da ba ku shawarwari a kan yadda za a ci gaba da waɗanda suke karatun kai ya kare, wanda ba sa yi a mai da su makaranta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai matsaloli da suke tasowa na rashin lafiya, shine a samun na biyu da muka ba su. Waɗanda suka gamu da rashin lafiyan da ya fi ƙarfin ajihunsu, suke buƙatar mu shigo mu tallafa. To wannan abin a cikin aikin Hisba Family shine taimaka masu irin wannan larura da wannan rashin lafiya. Har ma muna tunanin samar da retainership a wasu manyan asibitoci, wanda in an samu wata larura da bata wuce kaza zuwa kaza ba, hukumar Hizba za ta shigo ta yi rawa, ta yi tsaki, ta tabbatar da cewa wannan ɗan Hizba da ba shi da lafiya an taimaka masa. Sannan na uku shine ilimin su kansu 'yan Hizban, cewa wannan aikin namu canzawa yake da canzawan zamani, ci gaba yake da ci gaban zamani. Ƙarfi yanzu ba shi kaɗai ake buƙata ba, aikin ƙwaƙwalwa da basira da hikima da azanci sun fi tasiri. Shi kansa laifuffukan da muke son mu gyara wa mutane, shi kansa shaiɗan ya waye, ya sakyawa laifuffukan wata dabara, an shigar da su wani layi da in baka shiga wannan layin ka gane ba, to sai a yi ta yin barna har ta zo cikin gidanka, kai ma kana Hizba baka sani ba. Don haka akwai buƙatar mu dinga canzawa da canzawar zamani. Idan wato dabara ta canza, mu ma mu canza dabara. In hikima ta canza, mu ma mu canza. Da kuma akwai buƙatar ba da ilimi na zamani da kuma wayewa ga 'yan Hizba. Wannan yasa na je na roƙo mana wata cibiya ta ba da mutum 2,000 'yan Hizba su je su diploma kyauta. Amma abin mamaki shine da aka zo wannan diploma online za a yi ta, da aka zo mafi yawa waya 'yan Hizba ɗin 3310 ba ma ta shiga intanet ɗin. So da haka na cewa Salahuddin, izuwa yanzu mutum nawa ne ba email? Mafi yawa ba su da email sai da email, ba su da account sai da account. Duk abubuwan da ake buƙata na shiga a karatun online, da wani da ya zo an duba wayar tasa ma, waya ita kanta an ɗaure ta da kyauro, kuma yan mitsitsiya ce, rakani ban ɗaki ce. So da haka kaga batun cewa ya shiga shafi kaza ya buɗe, za a yi laccoci, ya ji, ya cike fom kaza, kaga wannan ma ba a ma yi nisa ba, a ma je ko ina ba. To saboda haka kun ga wannan shi ma tunani ne, sai mun ƙara canza tunanin. To wannan ne yasa muka ɗauko tunani na biyu, tunda wasu ba su da halin da za su iya shiga su diploma online, su certificate online akan dabarun aikin Hizba na zamani, sai muka nemi manyan jami'o'i da suke Kano ko guda uku ma. Akwai Jami'an Bayero, akwai Jami'an Northwest, akwai kuma College of Education. Waɗannan duk mun yi zama da su akan yadda za a fito da tsarin yin diploma da certificate, har ma digiri, har ma masa, har PhD muke so akan aikin Hizba. To amma wanda ya fara kawo, ya fi nuna damuwa kuma ya ta zuwa shine wato shi Dr. Kabiru, provost na ko rector na College of Education. Shi yanzu har ya turo ma ƙwararru akan yadda za a zana wato curriculum da kuma tsarin koyarwa da abubuwan da ya kamata a yi, wanda mun haɗa da Dr. Jamilu da jagororinmu na Hizba, an zauna da su. Yanzu haka an fitar da diploma akan ɓangarori guda uku, wanda zai muku bayanin su in ya zo ɗan bayani na minti 1, ku ji irin tsare-tsaren da muke na samar da Hisba Academy, wanda za a dinga koyar da aikin Hisba na zamani. Wannan saboda ilimin ya tafi da zamani, Hizba ma ta tafi da zamani, ya zama aikin Hizba yana karɓar ci gaba, yana karɓar zamani, yana buƙatar wayewa. Kada ya zama cewa a dinga ganin mu kwarawa ko ƙauyawa ko ba mu san abin da muke ba, ko muna yin abin da out of service.
Ko kuma ana can ana digital, muna analog, an yi mana nisa. To sai muke ganin wannan haƙƙinmu ne a zamanantar da aikin Hizba, a ɗora Hizba a kan layi na zamani, yadda za mu dinga tafiya da zamani, muna yin aiki yadda yake gamsar da jama'a wajen umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. To sai kuma abu na ƙarshe da muka gaya musu shine haɗa kan 'yan Hizba. A yi ƙoƙari a haɗa kan 'yan Hizba, kada a ƙoƙari wani bambance-bambance na siyasa ko bambance-bambance na ra'ayin addini ya raba 'yan Hizba. Kowa ya je ya ra'ayinsa na siyasa a can gefe, ya je ya ra'ayinsa na addini da ya gamsu a can gefe. Amma in mun zo gidan Hizba, to a gan mu a uniform ɗaya, a gan mu a guri ɗaya, a gan mu muna aikin da za mu ɗaukaka martabar Musulunci, mu ɗaukaka martabar addini. Domin an matsalar ta faru ma mu ake kawowa, don an zo an same mu da ita, to kun ga ana da matsala. Na san an taɓa kawo matsala na wani masallaci guda biyu, da masallacin ɗariƙa da masallacin Izala. Wannan yana wannan tsallake, wannan yana wannan tsallake. Wannan sai su buɗe sifika da ƙara su hana waɗannan yin sallah, waɗannan ma su buɗe sifika da ƙara su hana waɗannan yin sallah. Da case ɗin ya yi zafi, Hizba aka kawo. Sai muka haɗa 'yan Hizba, muka ɗauki babban malamin Tijjaniya ɗaya, babban malamin Ƙadiriya ɗaya, babban malamin Izala ɗaya, muka ce ku ne kwamiti, ku je ku ware matsalar. A kwana 2 suka ware matsalar. Kwana nawa ne a sati ko yaushe kuke program? Kwana nawa ne a sati ko yaushe kuke program? To ku ku yi Litinin, ku kuma Litinin kar ku yi, ku kuma ku yi Talata, ku kuma kar ku yi Talata, ku kuma ku yi Laraba, ku kuma ku yi Alhamis, Juma'a kowa ya huta. In kun tashi buɗe sifika nawa ne, ku sa ta a volume namba 10, kar ku kai ta lamba 12 ko 13, a sa a kaza, aka bubbuɗe, aka warware matsalar. To wanda yake warware wannan matsala, a zo a same shi kuma da ita. Kaga an yi abin kunya. Saboda haka waɗannan ra'ayi ne da Allah kawai shi zai hisabi a kai. Kada mu tsaya mu mai da wannan ya zama shine issue ɗin da za mu dinga taɗe Hizba ko muna kawo da ita baya. Saboda haka shi yasa nake ganin wannan aiki na Hizba Family aiki ne mai mahimmanci da ku kuma 'ya'yanmu ku za ku ci moriyar wannan. Kun ga yanzu ake lissafawa, Malam Ahmad Sharfaɗi ya kashe mana jiki, domin a cikin bayanin san kuka duba, mutuwa ba ofishin da bata shiga ba na Hizba. Da haka kowa shiga taitayinsa. Mutuwa ta ɗauki wanda ya taɓa yin ciyaman a hukumar Hizba. Kenan in ciyaman ne kai, to mutuwa tana nan za ta zo ofishinka kai ma ta ɗauke ka, kamar yadda ta ɗauki Dr. Aminu Din Abubakar, ya yi ciyaman a wannan gida, shi ne ciyaman ɗin farko na Hizba tun tana Hizba Committee, ya zo ya sake yin ta tana Hizba Board. Yau shi ma Allah ya karɓi ransa. A cikin ƙasida Malam Ahmad ya saka shi a Madina, a Makka ma Allah ya masa rasuwa. In kwamanda janar ne kai, kana jin kai kwamanda janar ne, ana maka busa, ana maka fareti, ana buga maka kafa. To kwamandanmu na Hizba, Dr. Yahaya Faruk Cedi, wanda da shi muka gwagwarmayan Hizban nan, muka gwagwarmayan kafa shari'a na, akwai lokacin da ya ce ma akan tankoki za mu shiga gidan gwamnati, muka aka takabbara. To ta shiga ofishin kwamanda janar ma ta ɗauki kwamanda janar. In kai kwamanda janar ne, ka shiga taitayinka. In ke DCG ce, kina da kujerar DCG, kina tafiya mata na binki, ana sani da zuwa, ranki ya daɗe, kina busa hanci. To akwai DCG da ta yi a gidan nan, Malama Halima Shitu, ita ma Allah ya shiga ofishin DCG ya ɗauke ta. In ke DCG ce, ke ma ki shiga taitayinki. In kuma kai darakta ne, akwai Malam Maharazu, Malam Abubakar Maharazu, mutumin arziki, mutumin kirki, an ji daɗin zamansa a Hizban nan. Shi ma wannan ɓangaren mutuwa ta shiga ta ɗauki wannan. DCGs kuwa, ACGs, bayan ta shiga ofishin ciyaman ta ɗauki wani, ta shigo ofishin kwamanda janar ta ɗauki wani, ta shigo ofishin DCGs ta ɗauka, sai kuma ta shiga ofishin ACGs. Kowa ya san Hamza Lawan, in ya kalle ka ma sai ka gyara zama. Da ya shigo gidan nan ya zace wani sa ba wasa, Hizba kawai. Gashi Allah ya ɗauke shi. Malam Nasiru, Malam Nasiru Khamis, shi ma yana matsayin ACGs. Malam Ashabu shi ma yana matsayin ACGs. Malam Kabiru Dabo shi ma na matsayin ACGs. Da haka ku ACGs kuma ku shiga taitayinku, mutuwa ta shiga layinku, ta ɗauki nagartattunku, ta ɗauki mutanen kirki a cikinku. OCs kuwa, ga OC Baba Teacher, wanda akwai wata ɗaliba ta da ta gaya min, ta ce Akwai wata daga cikin matansa ta je gurinta neman taimako, tana neman shawara, tana son ta sai mata gida, na ce sai mata. Akwai ɗaya daga cikin iyalinsa wacce wata ɗaliba ta, Hajiya Maryam, ta sai mata gida saboda ƙarfafa ta da iyalanta da aka bata da su. To saboda haka kun ga ashe kenan kowane ɓangare zai iya samun wato irin gudunmawar da zai bayar domin inganta wannan aiki namu na Hizba. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da bada haɗin kai, ku sa 'ya'yanku a makaranta. Ba ma so a ce ga 'yar Hizba, ɗan Hizba ya rasu ya bar ɗansa baya zuwa makaranta, ko a ganshi yana aikin daba, ko a ganshi yana gararan ba akan titi, ko yana gararan ba akan layi. Wannan ba za mu yadda da wannan ba. Saboda haka ku ba mu haɗin kai mu ga cewa waɗannan zuriya tamu ta 'yan Hizba ta ci gaba da amfanuwa da wannan alkhairi. Muna fata kuma Allah ya ɗaukaka Hizba, ya darajta Hizba, ɗaukaka Hizba. Wannan asusu na wannan family, Hizba family, mun gabatar da shi kuma mun fara tara kuɗi a cikinsa, wanda daga cikin abin da muka yi, akwai kuɗi da ake yanka na mujalla na 'yan Hizba. Nawa ne ake yanka? Ko 200 ne ake yanka da sunan za a buga mujalla. Sai ya zama mujalla ma kuma wasu lokutan ba a buga ta, kuma ana still ci gaba da yankan kuɗin. Wanda ya sa na je ofishin head of service na gaya masa cewa mun tsayar da wannan 200 da ake yanka na Hizba ana buga mujalla, ba ma buƙatar mujallar. Kowane ɗan Hizba a tura masa 200nsa a cikin account ɗinsa. Daga nan, tun daga wannan watan aka daina yankan wannan 200 da ake na mujalla. Sai muka yi shawara da shi cewa to me cooperative society ba a cikin Hizba ɗin, ya zama ana taimakon juna, wannan 200n a dinga saka ta a ciki. Nace a'a, ai tunda kowa an mayar masa da 200nsa cikin account, sai dai in mun buɗe wannan mun masa rijista, to sai a tallata wa 'yan Hizba wanda iya da ya amince. Waɗannan su ne shugabannin da muka sa, waɗannan da kuke suke zaune, su muka sa su jagoranci wannan wato Hizba Family Association ko Hizba Family abin nan committee, wanda za su dinga tallafawa abin nan. Duk ɗan Hizban da iya da zai saka taimako na wannan ₦200 nasa a cikin wannan akawun, da yardarsa da amincewarsa, za a bashi fom ya cike. Maimakon a ce yanka aka yi ko karɓa aka yi, sai kowa a bashi dama a rarraba fom ga 'yan Hizba. Kowa wanda yake son ya taimaka wa wannan Hizba family, to ya cike wannan fom ya saka gudunmawa a ciki. Wanda ma ya cike zero, ya nuna ba zai saka komai ba, sai a karɓa ya masa godiya. Wataƙila larurar da yake ciki ta fi ƙarfin haka. Wanda ya sa kuma zai 1,000 a 100 ko 200 ko ₦100 ko 50 ko ma nawa ne, za a rubuta a bashi account ya dinga saka wannan kuɗi. Su kuma waɗannan 'yan Hizba da suke jagorancin wannan abu, dama duk ba mu a ciki, duk 'yan Hizba ne jagororin gaba ɗaya. Waɗannan kuke gani a zaune, to su ne jagororin. Mu shugabanni ba ma ciki kwata-kwata. Da sunansa aka yi rijista, da sunansa aka yi komai. Mu kuma abin da muka samo na tallafi ko na gudunmawa mu dinga zubawa a ciki. Su kuma su ci gaba da gudanarwa, suna kawo mana rahoton abin da ya shiga, da suna kawo mana rahoton abin da aka kashe. To wannan shine tsarin da muka yi, ko muke ganin ya kamata mu kirawo ku mu ƙarfafa muku gwiwa. Gaskiya ba mun kira ku taro bane dan wannan, dan a baku wannan ba, mun kira ku ne dan a yi muku wannan bayanin na wannan Hizba family da. To amma da yake sallah ta zo, nake gani ya kamata ni in ba da goron sallah. Nace zan ba da goron sallah daga ofishina, shi yasa na ba da 1 miliyan, nace a raba muku, kuma nace a kawo wannan taliya katan 100 a haɗa muku da shi. Kuma dama list ɗin mutanen da aka bamu, waɗanda muke da list ɗin sun rasu suna aikin Hizba, akwai ita Maryam Musa Saukakkiya Sheka, akwai Hafsa Muhammad Hotoro, akwai Hadiza Ali Jibrin Kurna, akwai Ummi Umar Rijiyar Lemo, akwai Hasiya Habibu, ba sa unguwarsu ba, akwai Aisha Isa Magaji, akwai Hauwa Haladu Sheka, akwai Hauwa Mansur, sai aka sa Hizba, ita Hizba ta girma, Hizba ta muni kenan. Akwai Khadija Umar Adam, ita ma Hizba, akwai Sadiya na Bahani Kurna, akwai Kilisa ko Kilishi Muhammad, akwai Maryam Muhammad Zango, akwai Halima Muhammad, akwai Hadiza Lawan, akwai Hajiya Nafisa Barau, akwai Hasiya Ibrahim Kote ko Kote, akwai Binta Garba, akwai Aisha Isa Idris, akwai Zainab Jibrin Sarkin Yaƙi, akwai Maryam Abubakar, akwai Salamatu Ali Haruna, akwai Hamza Lawan Fage, akwai Kabiru Muhammad Dabo Sheka, akwai Nasiru Khamis Kabuga, Akwai Aminu Ibrahim Sheka, akwai Muhammad Saminu Ashabu Kwana Hudu, akwai Ibrahim Sa'idu Ticha Ɗorayi, akwai Abdullahi Hussein Hausawa, akwai Ya'u Hamisu Babba Kabuga, akwai Awwal Labaran Daurawa, akwai Alhaji Hussaini Shugaba Kurna, akwai Yusuf Usman Ali Sheka. Duk wani ana ambata su, kowa yana tunano abokin aikinsa a ciki. Akwai Alhaji Uba Adam Mandawari, akwai Shu'aibu Muktar Dala, akwai Hali Adamu Fage, akwai Nura Ali Fage, akwai Salisu Abubakar Aikawa, akwai Mudi Yakubu Mai Gora Gwale, akwai Alhaji Garba Sheka, akwai Jibrin Muhammad Sheka, akwai Salisu Abubakar Maharazu Rijiyar Lemo, akwai Muhammad Tasiu Adam Kabo, akwai Awwal Garba Intiniko Fage, akwai ASP Hassan Yusuf Gaida. Allah ya ji kansu. Akwai Najib Bulyamunu 'Yan Awaki, akwai Awwal Sani Unguwar Dabai, akwai Ɗan Juma Inuwa Mai Baki, akwai Lawal Garba Sheka, akwai Adam Imam Rijiyar Lemo, akwai Sale Haladu Yakudima Bakin Zuwo, akwai Sabi Abdullahi Mai Nama Gama, akwai Abubakar Muhammad Darmanawa, akwai Ahmad Ibrahim Gama, akwai Musa Usman Pasto Da'awa, akwai Muhammad Dango SS, akwai Abdullahi Bacirawa, shi ma operation yake. Akwai Alhaji Awal M Alasan Gandu, akwai Alhaji Umar Sani Mandawari Ɗorayi, akwai Ibrahim Anko, akwai Malam Ibrahim Abdulkadir Rijiyar Lemo, akwai Mujtaba Khamis Ƙofar Kabuga, akwai Muhammad Awal Ƙofar Nasarawa, akwai Alhaji Sunusi Abdullahi Sharaɗa, akwai kuma wane ne wannan Sharfaɗi ko Alhaji Sunusi Abdullahi, Sunusi Abdullahi Sharfaɗi. Za a zo kai bayi ba kai ba ne yanzu. Balarabe Mai Unguwa Salga, akwai Hamza Galadanci Odile, akwai Nasiru Adam Sentiri, akwai Saba Aliyu Rimi Da'awa, akwai Baba Inuwa, shi ma ops yake, akwai Sadisu Muhammad, akwai Isyaku Musa, akwai Shehu Adam, akwai Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, akwai Alhaji Hadiza Muhammad Ƙofar Kudu, akwai Asma Abubakar, akwai Aisha Awwal Tijjani, akwai Khadija Ahmad Baba Tela, akwai Aisha Umar Yar Sokoto, akwai Hashim Sa'idu Shirawa, akwai Awwal Isa, akwai Maryam Abdullahi, akwai Fatima Abdullahi, akwai Ahmad Abu Abdullah, akwai Kubra Abdulrahman, akwai Binta Adam, akwai Asma'u Abubakar, akwai Bala Abdullahi Jibrin, akwai Hauwa Mansur, akwai Tijjani Ahmad Zakiru, akwai Aliyu Muhammad Rimin Keɓe, akwai Ummi Hamidan Ƙofar Waika, akwai Zainab Yunus Hausawa, akwai Aisha Tijjani Yakasai, akwai Jibrin Abdullahi. Saura biyu. Ok, to saboda haka wannan su ne 98. Akwai ragowar mutum biyu da aka samu kwanan nan, su ne suka cike mutum 100. To shi yasa mai muku wannan bayani, za ku ba da sunayen familin gaba ɗaya da kuma halin da ake ciki na ilimi da sana'a. Mu ga waɗanda ba sa zuwa makaranta, ga yadda za a taimaka musu ci gaba da zuwa makaranta. Mu ga waɗanda tunda ƙungiyoyi suna zuwa su ce mu kawo waɗanda za a koya wa sana'o'i kuma a ba su jari. Ko a cikin gwamnati akwai tsari da mai girma gwamna ya fito da shi na bayar da sana'o'i. To kun ga muna da sunayenku, da an zo irin wannan ba da sana'o'in, kun ga sai mu ce a haɗa mana da waɗannan a ciki. To muhimmi dai sana'a, ilimi, tarbiyya. Sana'a, ilimi, tarbiyya. Dole ɗan Hizba ku yi wannan. Kuma kun ga yadda muka fito da tsari cewa mafi yawa su in dai suna masu sha'awa aikin Hizba a gidansu ko matansu ko 'ya'yansu, a ɗauko wani daga ciki a dinga tafi da shi akan tsarin Hizba. Muna fata Allah ya ji kan duk 'yan uwan nan namu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna Jannatul Firdausi. Abinda suka yi na kurakurai Allah ya yafe musu, abinda suka yi daidai Allah ya karɓa. Muna fata kuma wannan hukuma tamu ta Hizba, Allah ya ɗaukaka ta, ya martaba ta, Allah ya sa a ci gaba da amfanuwa da ita, a ci gaba ta ci gaba da yada alheri wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma alhamdulillah mun ga nasarori. Wannan dawowar tamu ta sa duk Hizba inda ta yi bacci, Allah ya tashe ta daga bacci. Ana ta samun nasarori, jihohi da yawa waɗanda ma da babu sun kafa, wanda suke da ita kuma sun ƙara mata ƙwazo. To abin da muke so kenan, insha Allah Hizba sai ta mamaye ko ina, domin Hizba kowa ya ga amfaninta, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Muna tabbatar muku mai girma gwamna za mu sanar masa duk wannan taron da muka yi, domin shi ma mu shigo da shi ciki, saboda mutum ne mai tausayi, yana son ya gudunmawa kan irin waɗannan aiki. Za mu gaya masa ga shirin da muka yi a ƙasa, don ka je wa mutum ka fara, to zai fi samun ƙarfin gwiwa abin ka ce masa kai fara.
Yanzu mun fara, mai girma gwamna muna son shi ma ya shigo. Sannan 'yan kasuwa da duk waɗanda suke son su bada gudunmawa, ga jami'an da muka yarda da sunan, za mu sa lambobinsa a jiki. Wanda da yake son ya bada tallafi akan wannan tsari da muka ɗauko da shi, ko yana cikin Hizba, ko yana wajen Hizba, ko yana son Hizba, ko yana tausaya Hizba, ko yana son ya ƙarfafa Hizba, to ga wakilanmu nan, za mu ba da sunayensu waɗanda su za a nema. Akwai shi a Bayero, akwai shi Dr. Jamilu, akwai shi Nasiru Isa, akwai Malam Anas Madabo, akwai Malam Wasu, wancan alaramma na ƙarshe. Waɗannan suna ciki. Duk wanda yake sanya wani abu, za mu sa kuma lambobinsu. Sannan yanzu haka za mu sai layi wanda za mu ba wannan na desk ne, za a ajiye shi, za a yi masa caji. Duk wanda yake son ya kirawo akan wani abu da ya shafi wannan bangare, za mu ba da layi. Kuma shi ma layin za mu masa rijista ne da sunan Hizba Family, yadda zai zama layin ba nawa bane, ba nasa ba, na shi wannan organization din ne, yadda ko baka nan wani aka kawo gurin, to zai ci gaba da karɓar call din mutane akan wannan tsarin. To muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. To da haka yanzu ga kuma wannan shi ma barka da sallah ne, miliyan 1 ne na bayar barka da sallah. Miliyan 1 ne na bayar barka da sallah. Cikin tunda an samu mutane 100 ne, sai muka sa kowa suka yi tsarin kowa za a ba da 10,000 10,000. Sannan kuma ga wannan taliya, kowa za a ba su abin nan katan ɗaya na taliya, za kuma a ba da buredi guda uku. Kusa da haka yanzu sun ce za a yi na misali waɗanda za a ba. Idan an ba waɗannan a matsayin misali, ragowar kuma ga list ɗinsu nan da sunayensu a ciki, duk za su karɓa. Sannan wancan list, ku je family ku yo list ɗin gaba ɗaya kowanne. In kuka kawo, sai ku ba ɗaya daga cikin waɗanda na lissafa sunayen nan nasu, ga su a zaune. Duk wani list da aka yi na 'yan uwa da dangi da sauransu, 'ya'yan mutum fa, ku je ku ɗebo mana dangi da 'yan uwa da abokan arziki da waya da makota. Dan shi 'ya'yan da shi ɗan Hizban ya haifa, su kaɗai ne za su shiga cikin wannan list ɗin. Yawwa, in kun kawo ƙaninsa baya ciki, da wansa da ƙaninsa da abin nan. Yawwa, to ga fom an yi na ɗaukan wannan bayani. Kun ga gashi nan, tambayoyi ne kamar a cikin kabari. Wannan tambayoyi ai sun yawa kar makalla. A kabari ma uku ake marrabu ko mana ko ma dinuka. Maman Salisu, suna, unguwa, gari, shekaru, lamba waya, ID number, adadin matayensa, adadin 'ya'yansa, unit, department, ƙofar hukuma, ranar rasuwa, dalilin rasuwa, tsawon lokacin jinya, gidan da yake ciki na haya ko nasa ne, suna, shekaru, bayanin kai wannan tambayoyi. Amma ana ga ba matsala na a samu cikakken. In an mun tashi sakawa a cikin kwamfuta, kun ga za mu shigar da waɗannan information gaba ɗaya, wanda dama haka ake. Ko kati za ka siya yanzu, sai an maka waɗannan tambayoyi. To muna fata Allah ya ba mu sa. Ok, an ma cike ko?
Yanzu mun taya dama shi za mu karba kowanne a serial number ɗinsa, mun sa serial number ɗin a cikin form ɗinsa.
Ok, to da an gama wannan ma kenan. To shikenan. To yanzu wa za a fara da su sunayen?
Akwai iyalan marigayi Malam Kabiru Dabo.
Akwai iyalan marigayi Malam Kabiru Dabo, su fara tasowa. Ɗauko ka. Iyalan marigayi Malam Kabiru Dabo. Ga wannan 10,000 ne, ga kuma wannan taliya, ga kuma wannan burodi. Ko a riƙe mata. Eh, to sai wanne? Sai iyalan Ibrahim Sa'idu Cica. To ga wannan, ga kuma karɓi wannan. Sai wanne? Sai iyalan Malam Saminu Ashabu. Umar, kai kana Hizba ko kai ne ba wancan ne a Hizba? Kaninka ne a Hizba? Ok, kaninsa ne musabaka. Ina wanda ya musabaka? Ko yana gida? Ok, to juya haka. To wannan shine iyalan Malam Ashabu, ga kuma wannan 10,000, ga kuma wannan. Na barka da sallah ne. Sai iyalan Malam Nasiru Khamis, Imam. To, masha Allah. To ga wannan kuma. Wannan barka da sallah ne. Sai ku ci ko information ku kawo. Sai Malam Aminu Sheka.
Na iyalan Malam Aminu Sheka. Eh, ke yarsa ce ko? Ga kamar ku nan kuwa ɗaya. To, matso, ngo. To. Eh, sai iyalan Saukakkiya. Jajirtacce ai Hizba kenan. Ngo. To, masha Allah. Sai iyalan Malama Hafsa. Eh, wanda su ne suka rasu tare a lokacin da suka tafi wannan aiki na Hizba. Iyalan Malama Khadija Aliyu. Ita ce ta ukun, su ne wanda suka yi shahada lokacin da suka tafi yada addinin Musulunci a Doguwa. Muka ce to a mayar da gurbinsu, wannan mahaifiyarta ce ko? Eh, shi muka ce a kawo mahaifiyarta a sa ta a Hizba. Ngo Hajiya. Masha Allah. Eh, ka je ka riƙe mata. Ka riƙe mata. Ku dinga riƙe musu wasu tsofaffi da. Malam Ibrahim Abdulkadir. Dattijan malami ne wanda ya karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Kuma yana cikin waɗanda suka zo nan suke taimaka mana sosai wajen sulhu da shi da Malam Tukur Moriki. Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya zo ta nan. Iyalan wa? Malam Hashim Sa'ad Shirawa. Iyalan Malam Hashimu Shirawa. Sai iyalan Malam Hamza Fage. Mutane na ne dama waɗannan. Baristoci ne guda biyu, ga su Hassan da Hussein. Zo, zo, zo nan malama. Yawwa. Riƙe mata. Zo, barista. Wannan dama jajirtattun 'yan Hizba ne, mutane na ne dama. Akwai ƙwazo. 'Yan Hizba ne kuma 'yan agaji ne. To, Allah sa albarka. Ina ga shi kenan ko? Insha Allah wannan shine abin nan ɗin farko. Ragowan kuma duk za ku tsaya gashi nan, insha Allah za mu koma ofis, za a ci gaba da baku, kowa zai samu, kowa zai samu lissafin ku daidai da abin da aka kawo ni. Yasa na ce musu in ɗaya ya ƙaru ban sani ba, to lissafi ya karye. Dan lissafin mun gina shi akan mutum 100, mutum 90 ma da ba, amma da yake wasu rasa ɗan kwanan nan aka ɗan samu ƙari haka kai wannan adadin 100. Saboda haka ana wannan guda 100 ne, sannan shi burodi 300 ne, kowa zai samu ƙwaya uku kenan, sannan kuma kowa zai ga 10,000 a cikin wannan envelope da aka bashi. Wannan barka da sallah ne, muna muku addu'a, ƴan uwanmu da suka rasu Allah ya musu rahama ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa ya kyautata namu zuwan. Yadda muka yi bayanin wasu, wata ran ko mu za a zo a yi bayani. Cewa wani ya yi kwamanda shi ma ya rasu, wance ta yi DCG, wani ya yi ACG, wannan ya yi DAX a Hizba, da a ta lissafa mu. Abu ne da ba makawa ai, ba makawa wannan. Eh, ƙwarai, za a ce ya taɓa yin DAX a Hizba, shi ma ya tafi. Wani ya taɓa yin kaza, wani ya taɓa yin DG, shi ma ya tafi. Haka za a yi ta tafiya. Saboda haka kan in ma ka yaudari kanka akan ba za ka tafi ba, to ka yaudari kanka. Kawai lokaci da rana ne Allah ya ɓoye maka, amma tafiya kam tabbas ne, ba makawa. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, da Allah ku yi wa kwamanda kabbara. A yadda ta kasance kenan dangane da jawaban mai girma babban kwamanda.
Ya ce ka rufe kawai saboda asali.
Kaga.
Ka ba alƙali minti 2 sai ka rufe sai a tashi.
Ba jawabin da gobe.
Ai Dr. Jamilu ya ce zai bayani akan abubuwan da za su yi aka na abin da za a fara karatu a kai.
To.
To, salamu alaikum warahmatullah. Mai girma babban kwamanda, manyan jami'ai da sauran dakaru da 'yan uwanmu, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda babban kwamanda ya faɗa, tun a wancan lokacin akwai tsari da ya fara na Hisba Academy, wanda makaranta ce da za ta koyar da aikin Hisba da sauran ilimai da suka shafi zamantakewa da mu'amala ta al'umma. Alhamdulillah, a wannan karan bayan yana ta ƙoƙarin mai girma gwamna da sauran hukumomi su amince a kafa ta a hukumance da tsare-tsarenta, akwai manyan makarantu kamar yadda ya faɗa sun kawo cappa suna so su agaza mana. Zuwa yanzu akwai kwalejin Sa'adatu Rimi wanda mun zauna da consult nasu da shi provost ya turo, mun yi zama na farko, mun yi zama na biyu, kuma sun fitar da kwasa-kwasai wanda sun kai guda biyar. Akwai wanda tsantsa na aikin Hisba, sun kasu gida biyu, akwai na ƙananan jami'ai, akwai na manyan jami'ai, sannan kuma akwai sauran kwasa-kwasai uku.
Wanda waɗannan kwasa-kwasai ukun sun haɗa da sun ɗauki tushen zamantakewa na al'umma da kuma jigo na ayyukan Hizba, wanda da 'yan Hizba da wanda ba 'yan Hizba ba, kowa zai iya wannan course ɗin a cikin wannan makarantar. Alhamdulillah, kwasa-kwasan guda uku, ɗaya ya shafi al'amura na aure, ɗaya ya shafi mu'amala ta zamantakewa ta yau da gobe, ɗaya kuma ya shafi matsaloli na harkar sulhu da kuma daidaita tsakanin al'umma, abin da ake kira civil dispute da kuma social deviance da kuma marriage counseling. Waɗannan kwasa-kwasan suna nan ana ƙoƙarin tsarawa, kuma in Allah ya yarda da haɗin gwiwar Sa'adatu Rimi ba jimawa za a ji mun yi sanarwa na fara waɗannan certificate course ɗin. Da haka za a sha karatu, kuma wajibi ne kowa ya ɗaura ɗamara cikin dakarun Hizba da kuma 'yan uwa a ga an shigo cikin waɗannan karatuttukan. Akwai wanda za su zama na tilas ga dakarun Hizba, sannan akwai kuma wanda za su zama ƙwarewa ce da za ka ƙara wanda za ta inganta aikinka a Hizba da kuma sauran mu'amaloli. Musamman yanzu mafi yawan duk hukumomi da ƙungiyoyi da suke aiki sun dogara da waɗannan kwasa-kwasan da suka shafi zamantakewa da mu'amala ta al'umma. Da haka ba jimawa in Allah ya yarda za ga an fara fitar da sanarwa akan abin da ya shafi waɗannan karatuttuka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki babban kwamanda akan wannan ƙuduri, ya albarkaci gwamnatin jihar Kano, sannan kuma ya gafarta wa 'yan uwanmu da muka yi wannan taron don su a yau, kuma ya ɗaukaka waɗannan 'yan uwa namu da suke gabanmu, wanda suke 'ya'yansu ne, wasu kuma 'yan uwansu ne. Allah ya saka babban kwamanda da alkhairi.
To, mu yi wa Annabi salati. To, kafin addu'a, babban kwamanda ya ce na yi jawabi. To, haƙiƙa jawabin da zan yi duk an riga an gama yinsa. Musamman wannan babbar hukuma ta Hizba ta jihar Kano. Na zauna da wani kwamanda da ya wuce a baya, kuma ga wani kwamandan yanzu ma ina tare da shi. To, haƙiƙa mun ga abubuwa iri daban-daban, musamman abin da ya shafi gudanarwa da yadda ya shafi al'amura na Hizba. Sau da yawa wasu abubuwa babban kwamanda yakan turowa ofis ɗina, wato kotu da take wannan babbar hedikwata ta Hizba, a warware su a cikin sauƙi da kuma shawarwari da yake bayarwa wajen gudanar da shi kansa harkar shari'ar ta wannan hukuma. Haƙiƙa kotun nan ta Hizba da muke tare, na samu natija sosai a zamana da shi. Shi sa wato kullum in na zo ofis sai na shiga gurinsa, kuma kullum in zan fita sai na shiga gurinsa. Ya zama min lazimi bil gadati wal ashi. To abin da yasa nake shiga sau da yawa, in na shiga zai tambaye ni ya ce, "Me kai yau?" Ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To za ka koma kotun ne? Eh, zan koma. To yana kallon fuskata, yana gane halin ɗabi'ar da nake ciki. Idan ya ganni a wani hali wanda zai bayu mutane ba za su samu sauƙi ko rangwame ba in na koma shari'ar, sai ya ce, "Ka ci abinci?" Sai in ce, "A'a, ban ci ba." "To je mu ci abinci." To abin da ya sa na faɗi wannan, burinsa al'umman Manzon Allah su samu sauƙi, su samu kuma afuwa, su kuma samu rangwame. Yakan ƙoƙari ya ga na dawo saiti daidai da ɗabi'a irin ta mutanen da ake wa shari'a a Hizbar. Sau da yawa in yana sulhu a gabansa, in mutum ya wani abu na rashin ɗa'a, ni na saba da ba da umarni kawai. Sai ya ce, "Alƙali, nan da ka gani mutum ya zo kawo ƙara ma kujera nake ba shi ya zauna." Sai in ce, "Ai a tsaye ake tsayawa." Ya ce, "Ai nan ba shari'a ake yi ba. So ake mutum ya faɗi damuwarsa, a fuskanci damuwarsa, kuma a kawo mai matsala ta mafita a rayuwarsa." To wannan na faɗa ne saboda mutane su san irin yadda yake gudanarwa. Duk ƙasƙancin mutum zai zo zai saurare shi. Duk darajar mutum zai tafi da shi bisawiyati, daidai da daidai, ba tare da nuna fifiko ba. To wannan na koyi ɗabi'o'i da yawa a gurinsa waɗanda suke nakan samu ƙarin martaba a cikin gari da kuma sauran fifiko ga abokan aikina, saboda ba su da consultant irin nasa. To saboda haka har abokan aiki na alƙalai ina musu wasiya, yanzu samu lokaci su dinga ziyartarsa, su zauna kawai su hira da shi, to za su fuskanci ilimi wanda ba a cikin karatun shari'a ake koyansa ba.
Kuma za a samu mutane za su samu adalci a wannan maganganun da ake ɗauka a gurinsa. Don haka muna gode masa, muna kuma ƙara gode masa, muna kuma ƙara gode masa. Ko ni da nake alƙali, kullum ina faɗa ina cewa ni ma ɗan Hizba ne. Babu lokacin da ake raba tallafi da ake rabawa. A shekarar da ta wuce ni kaɗai buhun shinkafa 100 yawan ya ce raba talakawa. Sannan wannan da ta wuce ya bani buhu 100 da wajen 10, ko ban ma san adadinsu ba. Dan sai an bayar zai kuma cewa an kuma samun wani abin da ba, turo direba ko turo wani ya kuma raba. Ko haka dai ake ta yi, sukari babban buhu, ƙananan buhu, biredi kuma kullum sai an ba da 50. Ya ce mutane saboda ina so kai daraja a maƙotanka, kakka yadda su dinga siyan biredi, kullum ka dinga rarraba musu. To wannan ya nuna cewar ba iya 'yan Hizba yake taimakawa ba. Allah ne ya san adadin mutanen da suke tare da mu, kuma ya san adadin waɗanda suke amfanuwa da abin da yake. Kuma na yi imani duk sanda ka je santocinsa da ake yin karatuttuka, Darus Sunna, Zamzam, za ka ga irin wannan abincin da irin wannan biredin duk maƙota haka ake rarraba musu. To kaga kenan ba iya Hizba family yake yi ba, har da community family ma yana yi. Saboda haka mun gode masa, mun gode masa. Saboda haka miyo Annabi salati.
Ya Rabbana subhanallah, ni'ima ka min hamdan lillah, ya dhal jalali ya Allah. Ya.